Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Dan a nan ne za hankalin duniyar ƙwallon ƙafa karkata, kowace ƙungiya tana nazari tare da lissafin cewa shin wane ne za su ce fano inganta musu tawaga a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, musamman bayanai da suka shafi mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci a cikin ƙungiyar. Kazalika za mu dubi bayanai daga sassanin Manchester United bayan ya tabbata cewa Erik ten Hag zai zauna a cikin ƙungiyar ya ci gaba da horas da ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Za mu dubi rahotanni daga sassanin Barcelona, Real Madrid ne za mu ji bayanai daga cikin ƙungiyar dangane da yunkurinta na ganin cewa ita ma shin wane ne za ta ƙara akan ɗan wasa Kylian Mbappe. Muna ɗauke da waɗannan bayanai ko shakka babu. A birnin wato Liverpool ma akwai bayanai, yayin da Chelsea ma akwai bayanai daga cikin wannan ƙungiya inda suka mai da hankali tukuru na ganin cewa sun ci fano ɗan wasa lamba 9 mai zira ƙwallaye. Tun da mun ga gwagwarmayar da ɗan wasa Nicolas Jackson ne a ƙungiyar ta Chelsea a kakar wasan da ta gabata. Akwai bayanai daga Arsenal bayan rasa Benjamin Sesko, shin ina ne hankalin ƙungiyar karkata? Akwai waɗannan bayanai da muke ɗauke da su duka dai a cikin wannan tattaunawa da idan Allah idan ka kasance tare da ni za mu ba da wuta, za kuma mu ka bayanai ko shakka babu daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Mansur da ke ƙasar Libya wanda ya lalibi data ya jefa mana a daidai wannan lokaci ce mu ci gaba da ka bayanai. Akwai Eliasin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Saudi Arabia, shi ma lalibe ne muka tattauna. Mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake wai do Allah do Annabi a daina sukan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko a ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, shi shine abin da baya san ji. Kwarai ku da gaske. To haka ne za mu ci gaba da gara'a. Za mu iya ƙoƙarin wajen ganin cewar mun ci gaba da gaya maka gaskiya, kuma mun ci gaba da wa'azi wa mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma mun ji ba a san ka. Za mu ga abin da za mu iya kai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma ta inda ya burge ni shi cewa ya baya adawa wa Lamine Yamal. Ya yarda cewa Yamal ɗan ƙwallo ne, ko Messi da ya fito a Barcelona baya burge shi, amma Lamine Yamal yana burge shi, yake tabbas wannan ɗan wasa ne mai nagarta, ya iya ƙwallo kuma ya san menene buga leda. Kwarai ku da gaske, ta inda ya burge ni kenan wannan bayani dai. Bai saka adawa ba ko kaɗan a cikin bayaninsa. Idan ka ji yadda ya ba Lamine Yamal, shine addu'an cewa Allah ya sa PSG su ɗauke shi a Barcelona muke son sa. Zai zauna haƙuri zaka Eliasin gama maganar gaskiya kenan a daidai wannan gabar. To mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kamar yadda muka kawo bayanai, mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ana sa ran cewa zai dangana birnin Abu Dhabi domin ganawa da mahukunta ƙungiyar ta Manchester City wajen ganin cewa an yanke hukunci kan makomarsa, an kuma san shirinsa a yunkurin da suke na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Su sani cewa shin 2025 ne mai horaswa zai tsallake Manchester City ya barta, ko a'a zai ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya har wani ɗan takaitaccen lokaci, ko sabon contract yake buƙata a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Bayan waɗannan bayanai mun ga rahotanni da suka alakanta mai horas da 'yan wasan Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso na ganin cewa ya karɓi wannan aiki a wato shekara ta 2025. Saboda a nan ne shi ma contractinsa zai ƙare tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Kuma a nan kam akwai jerin manya-manyan ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon ƙafa wanda za su shiga fafutukar neman sa. Real Madrid mun san contractin Carlo Ancelotti zai ƙare a ƙarshen kakar wasa mai kamawa. Wataƙila ita ma tana nazari na ganin cewa ta kawo Xabi Alonso ya zo ya kama aiki a ƙungiyar. Bayan Xabi Alonso dai ƙungiyar ta Manchester City an bayyana cewa shine kaɗai mutum ɗaya yanzu hankalin ta yake kansa, kuma tana ganin cewa cefano shi zai sa su ci gaba daga inda suka tsaya, musamman idan Pep Guardiola ya adabo daga wannan ƙungiya. Idan kai la'akari da irin salon wasa da shi ma Xabi Alonso ke amfani da shi a ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, shi yasa City take ƙoƙarin kawo shi na ganin cewa sun ci gaba da amfani da wannan salo. Babu wani sabon mai horaswa da zai zo ya canja lamura a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, illa iyaka sai dai ya buƙaci 'yan wasa masu nagarta wanda za su shiga tawagar kawai su inganta ta wajen ganin cewa an ci gaba da taka rawa a wasanni kamar yadda ƙungiyar ta Manchester City take tsammani a daidai wannan gabar. Bayanai kenan dangane da mai horaswa Pep Guardiola, wanda har yanzu muna dakon bayani daga wannan ganawa da za su yi da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar a birnin Abu Dhabi domin ganin cewar mun sani shin zama ne ko tafiya. Kai ya tafi da Allah, mun gaji da shi. Ya je kawai, ya riga gama yin abin da zai a gasar ajin Premier, ya isa haka. Ya yi fafutuka, ya ci zalin mutane, ya karya wuyansa, ya karna kashewa, ya yi duk abin da yake so. Abin da ya rage kawai yanzu shine ɗauki jakarsa ce to na yi ban kwana.
Kuma shine abin da muke jira yanzu, ya ɗauki jakarsa ya ban kwana ya dangana kowace ƙungiya ne ma bai dame mu ba, amma dai ya bar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine yanzu damuwar mu. Ko Xabi Alonso ne kowa zai shigo, damuwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne wannan, ba namu ba. Dan wasa Rodri na Manchester City da yake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spain yake murza leda a shirin da suke na tunkaran gasar cin kofin Euro, shi ma ya tabbata cewa ya samu rauni a wannan shiri da suke na tunkaran gasar cin kofin Euro. Kwarai kwa da gaske. Amma dai an ce raunin ba mummuna ba ne, duk da cewa an bayyana cewa City ta fara daga gira dangane da wannan lamari, tana zaro ido hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya dangane da wannan dan wasa saboda mahimmancin da yake da shi a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kazalika dan wasa da ake tunanin zai shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City ya taya Rodri murza leda wa Manchester City a kakar wasa mai zuwa, Bruno Guimaraes, shine yanzu bayanai suka fito a kansa a yunkurin da City take na ganin cewa ta inganta tsakiyar fili. Bayanan sun tabbatar da cewa duk da sha'awar da City take da shi na cefano wannan dan wasa, ba ta da wani shiri a ƙasa yanzu na ganin cewa ta biya kuɗin da ƙungiyar ta Newcastle United take buƙata, wato fam miliyan 100 dangane da wannan dan wasa, kamar da bayanan suka nuna. Ba su da shirin biyan wannan kuɗi. Iyakacin abin da suka tasa a gaba shine yanzu suna sha'awar cefano dan wasan, amma ba za su biya wannan kuɗi ba. Abin da yasa City take wannan nazari ba abu ba ne illa abu ɗaya yanzu da ta tasa a gabanta, shine na ganin cewar ta wato yunkuri domin ta tilasta ƙungiyar ta Newcastle United ta sai mata da ɗan wasan, saboda tana fuskantar ƙalubale na dokoki na wato financial fair play a turanci, kamar da bayanan suka nuna, na ganin cewa akwai ka'idan da aka sanya wanda idan har ba su cefanar da 'yan wasa ba, to tabbas za su tsallake wannan ka'ida wajen ganin cewa a ƙarshe sun kai ga matakin da dole sai an hukunta su. Shi yasa tun a farko aka bayyana cewa dole ta cefanar da ɗaya daga cikin 'yan wasanta, Alexander Isak ko musamman Bruno Guimaraes ɗin, shi masu jerin 'yan wasa guda biyu da ake ganin cewa ƙungiyar ta Newcastle za ta yi nazari na ganin cewa ta raba gari da su, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To shi yasa City take wannan nazari na ganin cewa ba za ta biya wannan uban kuɗi domin ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. Idan har Newcastle tana son raba gari da ɗan wasa Bruno Guimaraes, to ta buɗe masa ƙofa kawai ya tsallake, su biya wani kuɗi da bai kai haka ba, domin ganin cewa ɗan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ta Manchester City, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin Bruno Guimaraes a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Mu tsallake City mu dangana abokiyar hamayyar ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayanai da suke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United, kamar da ka sani, ta riga ta kammala yanke hukuncin cewar Ten Hag zai zauna, zai ci gaba da horar da 'yan wasan ƙungiyar, zai kuma ci gaba da tallafa ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Yanzu hankalin ƙungiyar ya karkata ne ga baki ɗaya kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Saboda wasu daga jikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ma an bayyana cewa yanzu hankalinsu ya kwanta, sun samu gamsuwa tare da sanin cewar ga wanda zai jagoranci ƙungiyar a kakan wasa mai kamawa. Shi yasa hankalinsu ya kwanta kuma suka mai da hankali wajen ganin cewar sun shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa don su inganta abubuwa. Kafin ma wannan hukunci, an bayyana cewar mahukuntan sun gamsu cewar rawar da Ten Hag ya taka ta cancanci yabo, musamman idan kai la'akari da irin tawagar 'yan wasa da suka murza leda wa Manchester United din a kakan wasa da karkare, kamar da bayanai suka tabbatar. Su kansu mahukunta suna ganin cewar tawagar 'yan wasan suna buƙatar a inganta wannan tawaga, suna buƙatar ci gaba sosai wajen ganin cewar ƙungiyar ta ci gaba da takarwa, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Shi yasa suke ganin cewar Ten Hag ya cancanci yabo da irin wannan rawa da ya taka, kuma ya cancanci a inganta masa wannan tawaga a daidai wannan lokaci. Shi yasa hankalin ƙungiyar ya karkata matuƙa kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Tun kafin wannan hukunci mun ji bayanai da suke alakanta Manchester United da Todibo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nice. Mun ji bayanai dangane da Michael Olise, wanda a kwanakin baya bayan nan mun mai da hankali sosai shi ma kansa na ganin cewa mun tabbatar maka da ƙungiyar ta Crystal Palace. Mutane daga sassa daban-daban, majiyoyi tare da jami'ai sun shawarci jerin kungiyoyi da suke zawarcin dan wasa Olise da su dangana su kulle rigiji da Newcastle United kafin su tuntuɓi wannan dan wasa, kamar da bayanai suka nuna. To yanzu hankalin United yana wannan wuri, tana buƙatar ɗan wasan baya na tsakiyar Todibo, tana buƙatar Michael Olise a gaba, tana buƙatar ɗan wasan tsakiya, musamman idan har Casemiro ya tsallake bar ƙungiyar, to dole ne ƙungiyar ta yi yunkuri na ganin cewa ta ci fano ɗan wasan da zai cike wannan gurbi na lamba 6 a cikin sassanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To dama idan har suka yanke wannan hukunci kan mai horaswa, abin da ya kamata su kenan na maganar inganta tawaga, saboda wannan tawaga idan ba inganta ta ba akwai damuwa ko shakka babu, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Sade Brentford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan ƙungiyar ta Manchester United a wannan minti. An bayyana cewa shine ya jagoranci mutane daga sansanin Manchester United bayan karkare kakan wasa. Suka ɗauki jirgi suka dangana birnin Ibiza ta ƙasar Spaniya domin su gana da Erik ten Hag. An bayyana cewa waɗannan ganawa da suka yi da Ten Hag a wannan lokaci sun wato fuskanci ƙalubalen da ba a yi tashin hankali ba ne kawai, amma a wani mataki ana tsammanin da ya kamata a yi tashin hankali a kuma ba hamata iska, amma kowane ɓangare ya kwantar da hankali, an nutsar da kai, an kuma samu maslaha tsakani, an kulle yarjejeniyar da ake buƙata. Shi yasa yanzu da aka zo ga wannan mataki, Sir Dave Brailsford da wato shi karan kansa Erik ten Hag ɗin hankalin sai karkata na inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Duk da cewar bayan duka da suka sha a hannun Crystal Palace da ci 4-0 kamar da wasu rahotanni suka tabbatar, United ɗin ta yi nazari na ganin cewar ko za ta sallami Erik ten Hag ne kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wasan da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda suna buƙatar wani mai horaswa ya zo ya ɗan farfaɗo da karsashin ƙungiyar, ya ba su ƙwarin gwiwa na su taka rawan da zai ba su damar murza leda a ɗaya daga cikin manyan gasanni a gasar cin kofin wato nahiyar Turai, gasar zakaru ko gasar Europa ko gasar Conference kamar da bayanai suka nuna. Gashi Ten Hag ɗin ma ba ku gasar cin kofin Europa ai. Gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Turai baki ɗaya. Dama abin duk magana ce ta kwantar da hankali kuma a jira a gani. Tunda har kun karan kanku kun gamsu cewa tawagar 'yan wasan suna buƙatar ci gaba, to sai menene rage? Ba wani abu da ya rage yayi. Illa iyaka kawai ku yanke hukunci na ganin cewar kun ba mai horo sun abin da yake buƙata, kun ce faro 'yan wasa. Dan tabbas ana buƙatar inganta wannan tawaga na Manchester United in gama gaskiya. In ba haka ba akwai matsala ƙwarai a kakan wasa mai zuwa. Su kansu 'yan wasan sun sani. Ƙungiyar ta Manchester United tana sane da wannan lamari, shi yasa yanzu hankalin ta karkata na ganin cewar ta farfaɗo da wato sansanin ƙungiyar, an kuma samu 'yan wasa da za su shigo domin ganin cewar sun taka rawar gani. Duk da cewar United ta tuntuɓi Thomas Tuchel an tattauna, amma rashin ƙulle yarjejeniya shine abin da ya sa Manchester United ɗin wannan mai horaswa ya janye ya kuma yanke hukuncin ci gaba da wato zama ya huta na aƙalla kakan wasa guda kafin ya dawo bakin aiki. Maganar ta riga ta karkare ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. An riga an kammala, yanzu maganar kasuwar musanyar 'yan wasa shine inda hankalin ƙungiyar karkata. Mun ji bayanai kan ɗan wasa Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ba Bournemouth a daidai wannan lokaci, shi ma dai har yanzu shiru, amma bari mu ganin da 'yan kwanaki masu zuwa. Da ilimin Erik ten Hag da sanin ƙwallon da wato Jason Wilcox da Dan Ashworth da ake ta bayani akai da Omar Berrada na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya kamata su haɗa kansu guri guda na ganin cewa sun fito da hanya mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na ganin cewa ga inda ya kamata ta dosa. Waɗannan mutane guda uku a duniyar ƙwallo ba wasa ba ne, musamman a yankin ƙasar Ingila gasar ajin Premier. Omar Berrada daga City suka kwato shi. Dan Ashworth idan ya fito daga Newcastle United, shi ma daga ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a wannan gasa suka kwato shi ko shakka babu. Ga Jason Wilcox wanda shi ma daga Southampton suka ɗauko shi tun da ya aiki a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya kamata waɗannan mutane uku tare da Erik ten Hag da ya fito daga yankin ƙasar Netherlands su haɗa iliminsu na ƙwallo a guri guda su ceto Manchester United. Idan har ba su iya ceto wannan ƙungiya ba, to ku manta kawai, ba wasu wanda za su iya. Sai dai kuma in su Edu za ku je ku kwato a Arsenal ko Txiki Begiristain daga City ko Ferran Soriano ne, shine ban san muku ba. Amma dai waɗannan mutanen ya kamata su iya wannan aiki na ganin sun farfaɗo da ruhin Manchester United, sun zuba masa ruwa ya tashi gaskiya. Ya kamata, amma bari mu jira mu gani, lokaci ne zai tabbatar da dukkan abin da muke buƙatar sani dangane da Manchester United da Sir Dave Brailsford da shi da Sir Jim Ratcliffe da sauran mutane da suke aiki ƙarƙashin jagorancin su a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan gabar, duk wani matsala da kake fama da shi, ko da kai dan Manchester United ne kana buƙatar ba da shawara wa Sir Dave Brailsford da kuma su karan kansu wannan tawaga na Ineos baki ɗaya, ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka nemi magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu matuƙar amfani wanda tabbas zaka samu abin da kake buƙata. Kwalliya ta za ta biya kuɗin sabulu da yardan Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai akwai maganin Sanami Aniu, magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi saboda tallafi da yake bayarwa tare da ba da tabbaci na ganin cewa an samu sauƙi daga jerin cututtuka da ake fama da su, musamman matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka iya samun sauƙi zuriya idan har ka dangana ka ce musu ga damuwanka, aka baka wannan magani na Mi and You a daidai wannan lokaci, saboda shi kaɗai ne zai iya baka sauƙin da kake buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba zuriya. In har kana fama da matsalar ƙarfin gaba ko kana buƙatar sa, kuma kai namiji ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, ka miƙa musu kukan su, ka ce musu kai fa ga damuwarka. In Allah idan aka baka wannan magani na Red Lion, magana ya riga da ya ƙare, ban kwana ya tabbata da wannan wato ƙalubale na maganar ƙarfin gaba. Kuma a ko ina kake a faɗin duniya zaka iya mallakan magunguna daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini. In kana fama da matsalan hawan jini ne, ka ji wannan shago domin ganin cewar ka gaya musu cewar matsalar ka guda ɗaya ita ce hawan jini, da baka magunguna masu nagarta, musamman wannan magani na hawan jini wanda zai baka sauƙi zuriya daga wannan cuta. Akwai cutar maganin sa na cutar wato kansa a daidai wannan gabar. In kana gwagwarmaya da cutar kansa, cutar da mafi akasarin lokuta ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu kai fa ga damuwan ka, matsalar cutar kansa ne. In Allah dan an baka wannan magani, magana ya kare. Akwai maganin sa na cutar wato koda a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalar koda ne, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka, magana ya riga ya kare, ban kwana ya tabbata da wannan cuta da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer ne, ka je ka ce musu tabbas ga damuwarka ulcer ce. In Allah da za a baka magani mai nagarta, wannan magani da kake gani, domin ganin cewar ka murmure daga wannan ƙalubale na wannan cuta da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun waɗannan magunguna. Idan kana laifin su akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewa ka murmure daga jerin cututtuka da kake fama da su da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun magunguna masu nagarta na musamman, magunguna masu tasiri tare da inganci da yardan Allah a ko'ina kuma kake a faɗin duniya. Cuta kowane iri ne, ƙyanda ne, cutar kansa ne, asma ne, ko menene, basir ɗan Kano ba ne ko mai tsiro, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka guda ɗaya tilo, in Allah da sauƙi zai samu. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke goga kafaɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan zawarcin ɗan wasa Michael Olise a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Chelsea a halin yanzu ta mai da hankali ne tukuru wajen ganin cewa ta ci faro ɗan wasa Duran na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Dan an bayyana cewa tattaunawa ta riga ta fara gudana, komai ya ɗauki hanyar yin nisa tsakanin Chelsea da Aston Villa kan wannan ɗan wasa. Dan a yammacin ranar Laraba ma an bayyana cewa sun gana domin ganin cewa an kulle yarjejeniya tsakanin Chelsea da Aston Villa kan ɗan wasa Duran ya tsallake ƙungiyar ya kuma dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Aston Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Mun ka bayanai da suka tabbatar da cewa farashin sa fan miliyan 35 ne zuwa fan miliyan 40. Shi yasa ƙungiyar ta Chelsea ta riƙe wuta wajen ganin cewa ta kammala dukkan abin da ake buƙata. Ta ɗauki ɗan wasa Duran ya tsallake Chelsea wato ƙungiyar ta Aston Villa ya dangana wato wannan ƙungiya ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan yanzu an bayyana cewa suna aiki ne tukuru wajen ganin cewa sun kammala ɗaukan wannan ɗan wasa, sun kuma kulle yarjejeniyar farashinsa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Duran na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa zuwa Chelsea, tunda tabbas suna buƙatar ɗan wasan gaba. Da dai kun sai fari da ya fi muku. Ni bakin ne wani lokaci sai a hankali. Kaga Nicolas Jackson ma irin shirman da yake tafkawa. Ko sai dai mai ɗan haske wanda eh ko ba komai dai ka gane an samu bambanci tsakaninsa da Jackson ɗin, amma shi ma Duran baki ne ai. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A sansanin Chelsea an bayyana cewa duk da wuta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea take riƙewa na ganin ta ajiye Levi Colwill, yanzu kan bayan ne aka bayyana cewa tana nan tana ba da wuta ita ma. Dan har yanzu tana tattauna a cikin rahotanni da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato da sansanin ɗan wasa Levi Colwill, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan shi karan kansa da kuma mutane da suke wakiltarsa a yunkurin da suke na ganin cewa sun ci fanin wannan dan wasa. Vincent Kompany ne da alama yana buƙatar Levi Colwill domin ganin cewa ya tsallake ƙungiyar ta Chelsea ya dangana ya ci gaba da murza masa leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich a kakan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Mu tsallake Chelsea a daidai wannan gabar mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan shine ya zo yana mun gargaɗi, yana ga min idan na bar su a ƙarshe sai an yi waye, sai an yi kaza. Abi yana cewa a radin Allah ba zai ba. Kurra ba na Madrid ba ne, kurra na kowa da kowa ne. Tabbas ai bayanin ka haka yake. Da gangan na ƙi shiga cikin maganan ai. Sun zo suna ta nake musu ni ba ruwana, ba zan ce komai ba, saboda in na faɗa musu ba zai kare ba.
Shi yasa na rabu da su, amma na ce zan warware zari da aba anan. Maganar ka gaskiya ne aibi, ka rabu da Buhari. Kurra na kowa da kowa ne. Duk wanda yake biyan wannan shafi kurra nasa ne. In dai har kai subscribing to naka ne. In akwai abokin ka ma ka kai masa shi ma ya zo ya subscribing domin ganin cewa in dai wai maganan bayani ne akan harka ta ƙwallon kafa, mun riga mun kulle ƙofa kirim. Zaka same su sahihan su kuma ziryan za a kama su ba tare da ɓata lokaci ba. Bayanai da suke fitowa daga sansanin Madrid sun tabbatar da cewa da alama dai wannan kontragi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta mika dan wasa Alphonso Davies shine abin da zai amince da shi domin ganin cewa ya sauya sheka ya kuma dangana wannan ƙungiya. Maganan albashin dan wasan shine damuwa, dan an bayyana cewa gaskiya bayan ba ta da shiri ko na minti guda na ganin cewa ta biya wannan euro miliyan 16 dan wasan yake buƙata a matsayin kuɗin albashi. To da alama sun fara hakura yanzu, shi yasa bayanan ke nuna cewa kaman dan wasan Real Madrid zashi. To Madrid kuma ka san su ɗan wulakanci ne, idan suka samu kansu a matakin ƙarfi sai abin da ka gani. Kwarai ku da gaske, ai ban ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ba El Yasin. Kwarai ku da gaske. An bayyana cewa yanzu wannan fan miliyan 40 da ta take nazarin biya ma ta mai da shi 30. Euro miliyan 30 take nazarin biya wajen ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Alphonso Davies daga Bayern Munich ɗin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dan tsabaragen wulakanci. An ce da ku kawo 60, yanzu saboda ya ki amincewa da tayin da aka bayar ma kuna nazarin ba da 30 ne. To lamarin fa sai dai Allah ya sauke kawai, dan gaskiya abin da zan gaya ma shine zai yi wuya idan Alphonso Davies bai je Madrid ɗin nan ma a kyauta ba a kasuwar musanyar ɗan wasa na gaba. Wannan kam bayan za ta iya riƙe wuta a ta duk rikicin da za a yi, amma idan ta kuskura aka rufe kasuwan bai sanya hannu akan wannan contract nasu ba kuma bai tsallake ƙungiyar ya dangana Real Madrid ba, to shikenan asara ya tabbata akan ta. Ba za ta samu komai ba dan sun riga sun hura kunnen dan wasan bisa ga dukkan alamu. Kuma da alama ta yin Madrid da yake kan teburin sa ya bi na ƙungiyar ta baya. Shi yasa yake riƙe wannan wuta na ganin cewa su ƙara kuɗin ko kuma ya zama sai cinye contractin sa ko kuma ya dangana Madrid idan har za su amince da tayin ƙungiyar ta Real Madrid da wannan euro miliyan 30 domin ganin cewa sun ɗauke shi. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Nazarin ba a nan ya kare ba, dan an bayyana cewa shi ma dan wasa Nacho Fernandez na Real Madrid din yana nan yana nazari kan makomarsa. Makonni 3 yanzu Madrid ta yanke masa domin ganin cewa ya kammala nazarin. In zama zama, in tafiya tafiya, in zahaba zahaba, in jalasa jalasa, ƙwarai da gaske ɗayan biyu ne zaɓa. Dan suna lissafin zamansa yana iya shafan ko tafiyansa duka biyu, zamansa ko tafiyansa yana iya shafan makomar ɗan wasa Leny Yoro da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille da Madrid take nazarin cifanowa. Saboda idan har zai tafi to dole su yi yunkuri na ganin cewa sun yi wuta wuta sun cifano shi. Dan yanzu shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille ya ma fito ya bayyana karar a fili cewar ɗan wasa Leny Yoro za a bar shi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a wannan kasuwa. Dan ya bayyana cewar shi da ɗan wasa Jonathan wato David su ne jerin 'yan wasa guda biyu da ƙungiyar Lille take nazari domin ganin cewa an buɗe musu ƙofa. Ƙofar ma a buɗe take na ganin an ci da su, amma a biya kuɗin fansa da ake so dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu domin a ci da su shine abin da ake buƙata. To abin kenan. Tafiyar Nacho Fernandez ko zamansa na iya shafan wannan ɗan wasa. Har da Rafa Marin ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ya murza leda wa Getafe a kakan wasan da ta gabata a matsayin aro na wannan kakan wasa baki ɗaya. To shi yasa Madrid take dakon hukunci daga bakin Nacho Fernandez nan da makonni 3 wajen ganin cewa ta sani shin ɗan wasan zai zauna ne ko a'a zai tsallake ƙungiyar ta Real Madrid ko ya dangana wata ƙungiya domin ganin cewa sun ci fa waɗanda za su mai gurbin sa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ciro waɗannan rahotanni. A cikin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu an bayyana cewa yarjejeniya ta riga ta kullu tsakanin Real Madrid da ɗan wasa Kylian Mbappe. A cewar rahotanni za su gabatar da shi ne a ranar 16 ga watan Yulin shekara ta 2024 da muke ciki. Abin da ya dame ni shine za a karkare gasar cin kofin Euro ina ga 14 ga wata ne ko 15 ga wata, ɗayan biyu. Kwana nawa za ana biki a birnin Paris ta ƙasar Faransa? Kwana nawa za a biki ana biki a sansanin Faransa idan suka lashe wannan gasa na cin kofin Euro kafin ya tsallake ya dangana birnin Madrid a gaba? Abin da yawa. Dare sun jira a ɗan ƙara lokaci, idan an cire su a gasar cin kofin Euro da wuri to shikenan. In kuma sun kai ko wasan ƙarshe ne ya kamata su ɗaga masa kafa su gani shin ya abin zai kasance. Amma dai shashi daga wata gaskiya ya wuri. Ku bari a gama biki idan Faransa sun ci, ku bari in ma an ci su ne to ko ma dai menene, ku dai jira ku gani tukunna kafin ku yanke hukunci cewa shin ga lokuta da ake tunanin za a gabatar da wannan dan wasa ko ga takamaiman lokaci da aka yanke wajen ganin cewa Mbappe Madrid za ta gabatar da shi a matsayin sabon dan wasanta a gaban magoya bayan ƙungiyar. Dan bayanan sun tabbatar da cewa ana sa ran Kylian Mbappe gabatar da shi, jama'an da za su fito su kalli wannan gabatarwa za su zarce waɗanda suka fito suka kalli ɗan wasa Cristiano Ronaldo lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekara ta 2009. An bayyana cewa jama'an da Madrid ke tsammani kenan, saboda yanzu an riga an ƙara girman filin wasa na Santiago Bernabeu. Jama'an da yake ɗauka da yanzu ya ninka su. Wanda abin ya zarce sosai, to ana tunanin za a cika wannan filin wasa ga baki ɗaya, lahirin magoya bayan Madrid za su zo domin ganin cewa sun kalli gabatar da wannan mashahurin sabon ɗan wasa da Madrid za ta wato kammala cifinwa, domin ganin cewa ya saka rigan ƙungiyar ta Real Madrid ya yi yawo gaban magoya baya, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. A nazarin Carlo Ancelotti, an bayyana cewa kallon ɗan wasa Rodrigo da matuƙar muhimmanci, kuma don haka dole ba shi gurbin taka leda a kakan wasa mai zuwa duk da zuwar ɗan wasa Kylian Mbappe. Ai dole ba shi. Ka manta gasar cin kofin zakaru shekara ta 2022 ne ko da ɗaya ne lokacin da Madrid suka lashe gasar cin kofin zakarun na ƙarshe kafin wannan 2022. Ƙwallaye biyu ya zira a ragan City fa da ya shigo wannan wasan. Ya tabbatar da cewar Madrid ta shiga wasan ƙarshe na wannan gasa. Akwai wasu ƙwallaye biyu da ya zira a ragan Chelsea ma Madrid ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Kakan wasan da City ta lashe wannan kofi 2023. Ga ƙwallayen da ya zira a ragan City a kakan da aka karkare nan ma ƙwallaye biyu. Ƙwarai ku da gaske, gida da waje duka ya taɓa zare. Yana da muhimmanci, ai Ancelotti ma zai fi gaya maka muhimmancin sa akan kowa, to dole ne ba shi wannan gurbi na taka wasa. Duk da cewa Kylian Mbappe yana cikin sansanin Real Madrid yanzu, ga Vinicius Junior, duk da cewa akwai tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da PSG, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Shi ma ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan Madrid da suke fuskantar ƙalubale a daidai wannan gabar, ɗan wasa Endrick. Shi kan bayanai sun nuna cewa gaskiya mintunan da zai taka za su ragu sosai saboda Kylian Mbappe, amma duk da haka Madrid na kallon sa a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci. Allah ya kama shekaru masu zuwa mu gani in zai iya jira, duk da 17 yake yanzu da sauran sa sosai ma kuwa. Amma dai bayanan sun tabbatar da cewa Madrid tana shiri na ganin cewa ta inganta kontragin ɗan wasa Vinicius Junior da kuma Jude Bellingham, saboda suna so ya zama na cewar Kylian Mbappe bai musu wani nisa sosai idan aka zo ga maganar karɓar kuɗaɗe ba, dan ba sa so a ce ɗakin canza kai ana tashin tashina saboda wannan magana na maganar kuɗaɗe da jerin 'yan wasan suke ɗauka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka dai ji bayanin ƙwarai ku da gaske, bayanin kenan guda ɗaya tilo da ke gwada cewar Madrid tana wannan nazari. Kuma dama Joan Laporta ya hango abin, yana ganin za a samu wannan tashin tashina, to Madrid ta shiga nazari ta yadda za a yi ta ka ƙarshen wannan tashin tashina, ya zama na cewar ba a ma same shi ba, yasa za ta inganta wannan contract na Jude Bellingham da Vinicius Junior dan su kasance a mataki guda da ɗan wasa wato Kylian Mbappe, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid a ciro waɗannan rahotanni. Mu tsallake waɗannan bayanai daga Madrid mu dangana sansanin Barcelona. Ka san kankan kan suke tafiya tare, ɗaya ba ya taɓa tafiya ba ɗaya wannan shafi gaskiya. A sansanin Barcelona an bayyana cewar Hansi Flick, sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, yana lissafi ne na ganin cewar ya sallami duk wanda baya buƙata kafin tunkaran wasannin share fage na kakan wasa mai zuwa. Abin da ya tasa gaba kenan yanzu. Baya so ya zama na cewar ya ajiye kowane ɗan wasa da baya buƙata, saboda baya so ya samu ruɗani tare da zama rashin cikin rashin kwanciyar hankali, domin yana so tawagar 'yan wasan da yake buƙata baki ɗaya ya ɗauke su su yi atisayen tunkaran kakan wasa. Idan suka kammala wannan, su shiga kakan wasa tare ga baki ɗaya, saboda ya san shirinsa ga wanda za su buga wasa, ga waɗanda za su yi zaman wato jiran ko ta kwana a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ga wato Barcelona, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan rahotanni. A sansanin ƙungiyar ta Barcelona har yanzu an bayyana cewar ɗan wasa wato Nico Williams, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club ta ce ita ba ma maganan yarjejeniya, kuɗi kawai zaka biya ka ɗauke shi. Wannan euro miliyan 60 ɗin kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa, in biya biya, in bari bari, ku bar shi ya ci gaba da buga musu wasa tunda yana da sauran kontragi, ko ku biya kuɗi ku ɗauke shi. Shine abin da ƙungiyar take faɗa a halin yanzu kan ɗan wasa Nico Williams. Dan kasan Barcelona ta dage tana matuƙar buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuma ɗan wasan yanzu ya sa ƙafa ya shure dukkan wani bayani da ya shafi ƙungiyoyi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da bayanai suka nuna. To shine inda ba a san yake fitowa yanzu, ƙungiyar ta Barcelona ne kaɗai kuma a gasar cin kofin La Liga da yake mafarkin taka wasa, sai sa ma ya sa kafa shure dukkan wani bayani daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanai a sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa a wannan minti dan wasa Michael Moreno da ake ganin ƙungiyar za ta ci fano, shi ma dan wasa ne wanda bata ma tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad kan ɗan wasan ba.
Ba wani abu da ya shiga tsakani, kawai rahotanni ne suke safa da Marwa kan dan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Duk da Barcelona an tabbatar da cewa tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wajen ganin cewa sun samu mafita wa dan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar, saboda Cancelo tabbas dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta City take son kammala raba gari da shi. Idan ba haka ba kuma ta sani cewa shin ƙungiyar ya ne lamarin ta zai kasance da wannan dan wasa kakan wasa mai zuwa, ko za ta sake ba da aransa ne ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu jira mu gani. Har yanzu a Barcelona bayanai sun tabbatar da cewar farkon kakan wasa mai kamawa, a nan ne ƙungiyar take sa ran cewar dan wasa Gavi zai kasance a shirye domin tunkaran wasanni wa ƙungiyar. Amma suna nazarin cewar ba zai samu cikakkiyar lafiya 100% ba sai a farkon shekara ta 2025. To a nan ne Hansi Flick ake sa ran cewar zai lissafin fito da iyakar iyawan wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ai Gavi da bai samu wannan rauni ba, wannan kakan da aka karkare da Xavi Hernandez zai wuya a kore shi, saboda gaskiya dan wasan ya nuna ci gaba sosai da irin yanayin da yake taka wasa da yanayin yadda inganta abubuwa ga baki da suka shafe shi da kuma irin rawar da yake takawa. Kafin raunin sa Frenkie de Jong bayana shi da Ilkay Gundogan ne kawai suka riƙe tsakiyar fili a cikin sansanin Barcelona. Yana tafiya rauni kuma shikenan abubuwa suka rincaɓe, sai a watan Janairu da Xavi ya ce zai bar ƙungiyar kafin ƙarshen ƙungiyar ta Barcelona ya farfado, ruhin ya tashi daga bacci, suka taka rawa zuwa ƙarshen kakan wasa. Amma dai dan wasa aka tafiyar da shi ta hanyar da ya dace, gaskiya zai tallafa wa mai horaswa Hansi Flick wajen ganin cewa ya taka masa rawar da ya dace. Dan bayanan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske wannan dan wasa raunin da ya samu ana tafiyar da shi ta hanyar da ya kamata, kuma yana samun ci gaba daga wannan rauni wajen ganin cewa ya murmure cikin kankanin lokaci ya da fagen daga. A cikin Barcelona har yanzu shi ma dan wasa Joao Felix an bayyana cewa mai horaswa Hansi Flick ya bayyana karar a fili cewar dan wasa ne mai muhimmanci, kuma dan wasan tuni aka bayyana cewa ya bayyana jin daɗin sa tare da gamsuwarsa a shirin da yake na murzale da a gasar cin kofin Euro, da sanin cewa yana da tabbacin makomarsa a cikin sansanin Barcelona za su yi dukkan mai yiwuwa domin su ajiye shi. Mun ji furucin shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wato Joan Laporta a daidai wannan gabar, wanda ya magana dangane da irin ci gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu ƙarƙashin jagorancinsa. Ya yi maganar ci gaba da suka shafi maganar kuɗaɗen shiga a cikin ƙungiyar ta Barcelona, ya ce tabbas an samu ƙarin kuɗaɗen shiga, kuma ya tabbatar da cewar sun rage maganar kuɗaɗen albashi da ƙungiyar ta Barcelona take buƙata tare da inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tabbas an samu ɓangarori daban-daban da kuɗaɗe suke shigowa cikin ƙungiyar, shi yasa abubuwa suka inganta. Ya rage maganar kwantiragi albashin 'yan wasa. Frenkie de Jong ne kaɗai ya tsaya masa a wuya, amma kaga su har Lionel Messi da maƙudan kuɗaɗen da yake karɓa an sallame shi, Philippe Coutinho, Antoine Griezmann, Ousmane Dembele duka an fitar da su daga cikin tawagar Barcelona saboda a rage waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake ba su. Samuel Umtiti ne ko menene sunansa, ba Clement Lenglet ba. Akwai ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na Gerard Pique da yake karɓan mahaukatan kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar. Duk an sallame su, Jordi Alba duk sun tafi sun bar ƙungiyar. Gashi kuma ƙungiyar yanzu ta fara farfadowa, saboda in dai har bayanan da suke fitowa gaskiya ne, nan da shekara ɗaya biyu mai zuwa ƙungiyar na iya sayan 'yan wasa a irin matakin Kylian Mbappe, kamar da shugaban gasar La Liga wato Javier Tebas zai tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona da shugaban da Joan Laporta. Kazalika a gefe guda, tsohon ɗan wasan Barcelona wanda na lissafa shi a cikin jerin 'yan wasa da aka sallama, Lionel Messi, ya tabbatar da cewar ƙungiya na ƙarshe da zai murza leda a duniyar ƙwallon kafa ita ce Inter Miami, ƙungiyar da yake a halin yanzu. Daga nan shikenan sai jingine takalma, sai kulle ƙofa a matakin ƙwallon kafa. Shine abin da muke jira yanzu kan wannan ɗan wasa, saboda ya riga ya kankare komai ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Lionel Messi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanai daga sansanin Arsenal sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske Arsenal yanzu hankalin ta karkata ne wajen inganta tsakiyar fili, saboda ta rasa ɗan wasa guda ɗaya da take hari wajen ganin cewa ya take mata gurbin lamba 9. Dama na ga muku Arsenal ba ta koma neman kowane ɗan wasa. In har ka tafi ka tafi kenan. Ana kulla in ka suka zo neman ka baka je ba, an riga an kare magana shikenan. To zai wuya wannan Benjamin Sesko ma sake koma. Mun ga su Dusan Vlahovic an yi an wuce su, an riga an wuce wajen su Douglas Luiz ɗin nan duk mun gani an yi daga kaka gara dangana shikenan sun fita sha'aninka, magana ya riga da ya kare. To wannan daman zare za mu yayi wasa da ita. Bari dai mu gani daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa wane ne Arsenal za ta ci falo, dan an bayyana cewa yanzu tana buƙatar ɗan wasan da zai shigo cikin ƙungiyar ne ya tallafa wa ɗan wasa Declan Rice.
Shin Declan Rice gurbin lamba 6 nan zai buga ko 8 a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal? Shine abin da za su yanke hukunci akai kafin mu san cewa shin wane ne za su ci fano, duk da babu wani takamaiman suna da zaka gani a cikin tawagar Arsenal din a cikin waɗannan bayanai ka ce shin shine dan wasa guda ɗaya da za su ci fano domin ya zo ya buga musu tsakiyar fili da tare da Declan Rice. A Liverpool ma an bayyana cewar bayani guda ɗaya shine ƙungiyar yanzu hankalin ta karkata ga cefano dan wasa Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayer Leverkusen. Me za ku yi da Frimpong? Saboda Allah, kuna da Trent Alexander-Arnold, kuna da Conor Bradley, me za ku da shi? A gaba za ku sashi irin na Xabi Alonso? Ku tabbatar da cewa Arne Slot ya ci kai kenan. Kwarai fa da gaske. Allah dai kyauta lamarin. Bari mu jira mu ga lamarin dan wasa Jeremy Frimpong da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool yanda zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, an tabbatar da cewa a wannan minti Luis Enrique mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yana da sha'awar ƙungiyar ta ci fano dan wasa Dani Olmo, wanda a cikin kontraginsa akwai kuɗin fansa euro miliyan 60. An bayyana cewa shi ma ɗan wasa Yusuf Fofana baya cikin lissafin ƙungiyar a cikin rahotanni. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kowane kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.